Barka da zuwa wannan YouTube channel ɗin. Danna subscribe domin samun cikakkun bidiyon. Wannan bidiyon za mu koya muku yadda za ka yi unblocking ɗinka an mutum ya yi blocking ɗinka a WhatsApp, musamman ma budurwarka. Farko za ka shiga WhatsApp ɗinka ne. Kun ga misali wannan WhatsApp ɗina ne, mutum ya yi unblocking ɗina. Akwai hanyoyi da yawa wanda za ka yi unblocking ɗin mutum ta wayarka an yi blocking ɗinka, musamman ma budurwarka. Na farko shine wanda ake cewa za ka abun nan buɗe group, sai ka sa ita da kai a cikin group ɗin nan. Group ɗin nan za ku iya chatting tare. Amma wannan yawanci baya aiki. Na biyu shine wanda za ka danna nan, sai ka shiga setting. An ka shiga setting, za ka ga abun nan account and security, sai ka danna nan delete my account. Shine aka buɗe, za ka goge WhatsApp account ɗinka ne, sai ka ƙara zuwa ka buɗe wani WhatsApp account ɗin, za su ta unblocking ɗinka. Amma na gwada wannan bai yi ba. Kuma na farko duk wanda aka gwada, za ka je nan ne kai back off ɗin abubuwanka. Gaskiya duka na gwada wannan duka, ba ta hanyar da aka yi kai unblocking ɗin mutum in ya unblocking ɗin, in ya blocking ɗinka ta WhatsApp. Wannan bidiyon an yi shi ne don a sanar da ku. Na kalli bidiyoyi da yawa, na gwada abubuwa da yawa, amma ba ta yadda za ka kai unblocking ɗin mutum ta wayarka an yi unblocking ɗinka. Danna subscribe domin samun cikakkun bidiyon mu. Ma ɗaya bidiyo na gaba.